Wanda ya aikata aiki mai kyau ya yi don kansa, ko fali anfusihim yamhadun liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati min fadli. Allah ya yi haka ne don ya sa kai ga wanda suka yi imani suka aikata aiki daga falala ta sa. Ibn Abbas ya ce liyusibahum akthar min sawabi amalihim, Allah zai yi mutane sakayya sama da ladan aikin da suka aikata. Innahu la yuhibbul kafirin, yanda sha'ani yake shi Allah baya son kafirai masu ƙetare iyaka. Wannan su ne ayoyin da Allah tabaraka ta'ala ya yi su a matsayin umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya kawo su a matsayin umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma nan umartan bayansa da su gaggauta istiqama, su yi sauri su samu tsayuwa akan hanya ta ƙwarai ta ɗaɗar Allah da biyayya ga Allah. Faqim wajhaka lid-din al-qayyim min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah. Ana nufin ranar kiyama, ka tsaya ka tsaya kai addini kafin ranar kiyama ta zo. Idan Allah ya yi nufin kiyama za ta faru, to ba wanda ya isa juyar da kiyama, shine la maradda lahu min Allah. Kuma tuntunin Allah ya riga ya kasa kiyama, yawma idin yasaddauna ne, za a raba mutane su watse, wasu aljanna wasu a wuta. Kai ƙoƙari kai aikin ƙwarai don ka zama cikin masu shiga aljanna. Duk wanda ya kafirci, kafircinsa yana kansa. Wanda ya aiki na ƙwarai, shi ya yi wa kansa shimfiɗa, ya tanadar wa kansa alheri. Kenan dai kowa zai je ya biya allansa da kansa. Shi dai Allah zai yi mutane sakayya mujazatal fadli alhasanatu bi ashri amsalha, sakayya ta falala, sakayya ta girma. Ka aikata aiki mai kyau ƙwaya ɗaya, ka je ka tarar da ninkinsa guda 10, har ma zuwa ninki 700, ila 700 dhaif, ila ma sha Allah. Amma shi Allah baya son kafirai kuma baya son kafirci, shine innahu la yuhibbul kafirin. Da haka ku yi aiki na ƙwarai, kar ku shiga layin kafirai, kuma kar ku shiga layin waɗanda Allah baya so.